Gobe Laraba ne idan Allah ya kai mu Kotun Ƙoli za ta yanke hukuncin ƙarshe game da ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi ko kuma akasin haka. Ɗaya daga cikin abubuwa uku da zai iya faruwa a goben shi ne: Na farko, ko dai kotun ta yanke hukuncin CBN da bankuna su ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe tare da ci gaba da hada-hada da su a tsakanin al'umma har izuwa lokacin da za su ƙare. Wannan hukuncin na iya faruwa duba da yadda wasu gwamnoni da dama suka tada hankalinsu a kan lallai sai an ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗen domin siyan ƙuri'un talakawa da tsoffin kuɗaɗen a zaɓe mai zuwa. Na biyu kuma, ko dai kotun ta yanke hukuncin CBN da bankuna su ƙara wasu kwanaki domin duk wani mai tsohon kuɗin ya samu ya kai banki, amma ba za a ci gaba da hada-hada da kuɗaɗen a tsakanin al'umma ba. Na uku, ko dai kotun ta yanke hukuncin CBN da bankuna su daina karɓar tsoffin kuɗaɗen, wanda hakan zai jawo muguwar asara musamman ma ga 'yan siyasa da 'yan kasuwar da har yanzu suka ɓoye tsofaffin kuɗaɗen, wasu da niyyar su raba lokacin zaɓe, wasu kuma don gujewa faɗawa tsadar rayuwa na rashin wadatattun sabbin kuɗaɗen. Tun a jiya Litinin wasu bankuna da dama a Najeriya suka daina karɓar tsofaffin kuɗi saboda sun ce CBN ba ta ba su sanarwar su ci gaba da karɓa ba. Yanzu haka masu tsoffin kuɗaɗe suna ta zuwa bankunan da ake karɓar tsofaffin kuɗaɗen suna maidawa, wanda matuƙar aka ce a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗen kuma ba a wadata al'umma da sabbin kuɗin ba, to tabbas wahalar da za a ƙara sha sai ta fi ta baya. Nan muke addu'ar Allah ya sa mu ji alkhairi daga bakin kotu, amin summa amin.